Manya-manyan malamai ga sunan a gabana, waɗanda dukkaninsu ba bakin fuska ba ne, ko shiru aka yi. Duk wanda yake da waya a hannunsa yau, ko yake da TV a gidansa, yake kallon tashoshi na sunna, to ya san waɗannan fuskoki masu albarka. Ba sai an ce muku wane da wane da wane ba, amma kuma za a faɗa. Kun san aka ce wai biki na falar kaza menene? Zalgala ba sai aka yi ce ba, haka ake cewa ko? To ina ga Profesa Mansur Isa a shi ne ma mai sauƙin baki. Ga kuma Sheikh Abubakar Baban Gwale, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale Kano, wanda mu a Diffa galibi an fi sanin shi ka ce mu wata baya. Sannan kuma ga Sheikh Malam Usman Giyaɗe, Dr. Malam Usman Giyaɗe, duk wanda yake kallon Sunna TV kuma yake sauraron tafsirin Alƙur'ani, ina ga ya san fuskar malam ko? Sanannen fuska ce wajen yaɗa sunna da karantar da Alƙur'ani da wato fasaha yadda ya kamata. Allah ya ƙara ma malam lafiya. Ga nan Sheikh Malam Umar Shehu Aliyu, Dr. Malam Umar Shehu Aliyu Bauchi, ɗaya daga cikin manyan malamai wanda ya taɓa mana huɗuba a nan masallacin Usman Ibn Affan, shi ma ba bakon fuska ba ne. Ga Sheikh Malam Abubakar Giya ne, alƙali mai shari'a, ban sani ba zuwan shi garin na yau ko na nawa ne, dan shi ma ba bako ba ne a Diffa. Malamai, barkanmu da zuwa. Muna muku maraba, muna kuma farin ciki da wannan zuwa naku. Muna yi muku addu'a Allah ya yi muku albarka, Allah ya ma ƴaƴanku da zuriyarku gaba ɗaya albarka, Allah ya ƙara da rayuwarku akan wannan suna mai albarka, aiki mai albarka, sannan kuma Allah ya azurta ku da ikhlasi, ya karɓi dukkan ayyukan da kuka yi. Abinda za su karantar da mu kuma muna roƙon Allah ta'ala ya amsa, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ci. Dalilin wannan taro, kamar yadda kowa ya sani, shine Sheikh Malam Salisu Abubakar ko Malam Salisu Garba, babban limami na wannan masallaci na Usman Ibn Affan, da shi da babban jagora, ɗan uwa, abokin aiki, Alhaji Suleiman, wato suka gayyaci wannan al'umma don saboda murnan wato auren da 'ya'yansu. Malam Salisu yake da 'ya, Alhaji Suleiman yake da ɗa, kenan duka aka ce wai dakan menene daka shi kan daka kan ɗan ko gaba ɗaya ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka. Sannan shi Alhaji Suleiman kuma shi ma daga ɓangaren shi akwai ya wanda kuma shi ma zai bayar kuma zai karɓa. Kenan ya fitar ya shigo da wata. Wannan abu Allah ya sa mishi albarka. Kuma muna fata Allah ta'ala ya bar wannan zumunci namu da waɗannan manyan malamai na duniya, kuma Allah ta'ala ya tayar da mu tare da su a kiyama. Allah ya amshi ayyukan. Karatu da za a gabatar, malami na farko, kamar yadda kuka sani muna da karatu. Akwai karatu, na san yanzu idan aka ce dukkanin su biyar kowa a bashi awa ɗaya, za ku ce Allahu Akbar ko? To ku faɗa ku. To amma gaskiya na san haka ba za ta yi ba. Ko da wasu sun yarda, angwayen ba za su yarda ba, duk da cewa ba a kai ga kammala komai ba. Amma wato Malam Umar Shehu Aliyu shi zai fara gabatar mana da karatu, sannan Dr. Usman Giya ne ya biyo bayansa insha Allah, sannan Profesa sai mana taliki, sannan sai mu tashi. Gobe idan Allah ya kai mu akwai karatu na mata a ranar Asabar. Ranar Asabar akwai karatu na mata wanda Sheikh Abubakar Giya ne zai gabatar. Sannan kuma gobe kowa ya zo Juma'a tun da wuri. Malam Abubakar Abdulsalam zai yi mana kuɗi huduba. Kafin huduba zai zo ya gabatar da karatu insha Allah. Sannan sai mu tafi program na dare, Gobe sannan mu tarbi na ranar Asabar, domin ku san da cewa masu abin ne suke a musu. Aka rafa Allah bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki da ya kaddari haduwar fuskokinmu a wannan bagire mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Nur ko? Ko Masjid Uthman ibn Affan da ke nan Difa a jamhuriyar Nijar. Masallacin da ɗan uwanmu, malaminmu, babban shehin musulunci Sheikh Salisu Garba Difa yake jagoranta. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Allah ya kaddari kasancewar mu tare da ku a munasabar auren wannan bawan Allah, wanda Allah madaukakin sarki ya sani bawan Allah ne mai ƙoƙari, bawan Allah mai zumunci, bayan bawan Allah ne wanda yake ƙaunar waɗanda suke ƙaunar Allah da manzonsa. Allah ya sani muna ƙaunarsa saboda Allah da manzonsa. Saboda ƙaunar da yake yi wa Allah da manzonsa, mu ma muna ƙaunarsa, kuma muna fatar yadda yake ƙaunar masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma da duk jama'arsa Allah Ubangiji ya ƙaunace su. Kuma da kuke taruwa kuke bibiya na maluma waɗanda suke karantar da qala Allahu qala Rasulullah, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙaunace ku. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da ku a bisa turba na sunnar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, sannan ya isar da mu kyakkyawan makoma da ya tanada domin ma'abuta sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun haɗu a wannan yammaci na Alhamis, 25 ga watan Rajab na shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan 1 na shekara ta 2026 miladiya. ‘Ya'yan uwa, kamar yadda ɗan uwa Malam Yunus ya gabatar, ni zan ɗan yi shimfiɗa ne insha Allah. Amma babban malaminmu Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyade zai zo ya ɗora karatu insha Allah. Allah ya amfanar da mu da abin da za mu saurara, ya sa ya zama hujja ne a gare mu ba hujja a kanmu ba. Abin da nake so in ɗan karkatar da akalar shimfiɗar da zan yi, ‘ya'yan uwa, zan yi shimfiɗa ne akan abin da muke fata Allah madaukakin sarki ya rayar da mu a kansa, Allah ya karɓi rayuwarmu a kansa, ranar kiyama Allah ya tashe mu cikin waɗanda suka rayu a kansa, ma'ana shine tabbatuwa a bisa kan turbar addinin musulunci. Allah ya tabbatar da mu akan turbar musulunci. ‘Ya'yan uwa, mun sani cewa manufar halittar mu da Allah madaukakin sarki ya yi domin mu bauta masa ne, kada mu yi masa tarayya da komai. Wanda duk ya rayu a bisa wannan turbar, ya mutu a bisa wannan turbar, to lallai wannan ya yi nasara. Allah ya sanya mu daga cikin masu nasara. Wanda duk ya kauce wa wannan turbar, to hakika ya yi hasara. Allah ya kare mu daga faɗawa cikin hasararru. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗi wasu al'amura guda shida a cikin wani hadisi da Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ruwaito. Abubuwa ukun farko cikin hadisin abubuwa ne da Allah Ubangiji yake son mu aikata su kuma yake yarda da masu aikatawa. Abubuwa ukun ƙarshe kuma da hadisin ya kunsa abubuwa ne da Allah madaukakin sarki baya son su Kuma baya son masu aikatawa. To cikin waɗannan abubuwa guda shida da hadisin ya kunsa, abu na farko ne shine muhallin zance na. Hadisin Abu Huraira da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa inna Allah yarda lakum thalathan wa yaskhatu lakum thalathan. Allah madaukakin sarki yana yarda muku, yana yarda da ku, kuma ya yarda muku ku aikata ko ku riga aikata wasu abubuwa guda uku. Sannan yana fushi da wasu abubuwa guda uku, don haka yana fushi da ku idan kuna aikatawa. Abu na farko cikin waɗannan abubuwa, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Allah madaukakin sarki yana yarda da ku, ma'ana ya yarda da a bautata masa shi kadai ba tare da ana yi masa tarayya da komai ba. Don haka yana yarda da ku a lokacin da kuka zamo ma'abuta bautata wa Allah madaukakin sarki shi kadai ba tare da yi masa shirka ba. Allah madaukakin sarki ya nisantar da mu ga barin yi masa shirka. Manufar halittar mu bautar Allah ne. Don haka Allah madaukakin sarki yana so mu zamo daga cikin masu yi masa bauta, kuma mu tabbatu a bisa wannan turba na bautata wa Allah madaukakin sarki. Allah ya yi magana cikin ayoyi da yawa na Alkur'ani mai girma don kwaɗaitarwa da zaburarwa akan wannan al'amari na tabbatuwa a bisa turbar bautata wa Allah madaukakin sarki shi kaɗai. Mu ɗan ambaci wasu kaɗan daga ciki. Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Allah madaukakin sarki ya ce ka daidaita, ma'ana ka daidaita a bisa kan turba na addini da bautata wa Allah madaukakin sarki shi kadai kamar yadda aka umurce ka. Allah yana magana ne da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce wa man taba ma'ak, da duk wanda ya karɓi addinin musulunci, ya tuba, ya bi Allah madaukakin sarki, ya kasance tare da kai, to ku tabbatu a bisa kan wannan turba na addinin Allah, turba na bautata wa Allah madaukakin sarki shi kadai. Kada ku wuce gona da iri, kada ku yi zalunci, kada ku yadda wani mai fisga ya fisge ku ya raba ku da wannan turba na tabbatuwa a bisa kan tafarkin Allah. Sai Allah madaukakin sarki ya ce innahu bima ta'maluna basir, domin duk abin da kuke aikatawa ba ku sani cewa Allah madaukakin sarki yana ganin ku. A wani wajen Allah madaukakin sarki yayi ishara da wannan tafarki na addinin musulunci, tafarki na bautatawa Allah madaukakin sarki shi kadai. Allah madaukakin sarki ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, lalle wannan shine tafarki na wanda yake madaidaici. Sai ya ce fattabi'uhu, ku zo ku bi wannan tafarkin na bautatawa Allah madaukakin sarki shi kadai ba tare da yi masa tarayya da komai ba. Wala tattabi'u subul, kada ku dora bin ainihin hanyoyi da suke raba ku ga da tafarkin Allah madaukakin sarki, ma'ana hanyoyi na shedan su ne as-subul, at-turuq, waɗanda in ka bi su ko duk wanda ya bi su za su bauɗar da shi ga barin tafarkin Allah. Sai Allah madaukakin sarki ya ce kada ku bi waɗannan hanyoyi. Sai Allah madaukakin sarki da yayi wannan maganar, Allah madaukakin sarki ya tsawatar cewa kada a bi waɗannan subul ɗin, sai ya faɗi illar duk wanda ya kauce wa tafarkin Allah. Sai ya ce fatafarraqa bikum an sabili, idan kuka bi waɗannan ainihin hanyoyi, guntayen hanyoyi na shedan, to za su raba ku da asalin tafarkin Allah wanda ake so ku tabbatu a kansa. Sai Allah ya ce zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun, wannan ita ce wasiyar da Allah madaukakin sarki ya muku. Tabbas idan kuka yi riko da wasiyar Allah to za ku zamo daga cikin masu takawa. Allah ya sa muna cikin masu takawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka rawaito hadisi daga gare shi, hadisin Sufyan bin Abdullah Thaqafi, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce wata rana na zo wajen ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai na ce masa ya Rasulullah, na ce masa ya ma'aikin Allah, kulli fil Islami qawlan, ya ce ya ma'aikin Allah ka gaya mini wani al'amari ko ka gaya mini wata magana a cikin musulunci, la as'alu anhu ahadan ba'dak, ko a wani riwayar la as'alu anhu ahadan ghairak, wacce daga kai bana buƙatar in sake tambayar kowa, idan ka bani amsar Ko ka gaya mini wannan maganar na yi riko da ita, ta ishe ni in samu tsira, ta ishe ni in samu kuɓuta, ta ishe ni ta zama mini jagora har zuwa gidan aljanna. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ya ce masa, idan kana neman ka samu wannan, to qul amantu billahi thumma istaqim. Sai ya ce ka ce na yi imani da Allah, thumma istaqim, sa'annan ka daidaita, ka tabbata a bisa kan tafarki na masu imani, tafarki na Allah, tafarki na Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan kai wannan, kai riko da wannan, to baka buƙatar ka sake neman wata magana kwatankwacin wannan magana daga wajen kowa koma bayan abin da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya masa. Ibn Hajar, Allah madaukakin sarki ya yi masa rahama, sai yi magana akan wannan kalmar da muke ta jin maganar istiqama ko thumma istaqim. Menene haƙiƙanin ma'anar wannan kalmar? Me ake nufi da ita? Sai ya ce idan ka ji an yi maganar wannan al-istiqama din, sai ya ce kinayatun 'ani tamassuki bi amri Allah ta'ala fi'lan wa tarka. Kinaya ce, ma'ana kamar ana shagube ne, an dunkule maka ne, ana maka umurni ne da yin ruko da abin da Allah madaukakin sarki yayi umurni da a aikata, ka yi ƙoƙari ka zamo daga cikin masu aikatawa. Abinda duk Allah madaukakin sarki ya tsawatar ya ce a daina, to lallai ka yi ƙoƙari ka zamo kana daga cikin waɗanda suka nisanci abinda Allah madaukakin sarki ya hana. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya azurta shi da wannan, to hakika ya rabauta kuma ya yi nasara, kuma ya samu abin da ake kira at-tamassuku bid-dini, ya zamo daga cikin masu yin riko na hakika da addinin Allah madaukakin sarki. Don haka ya rabauta kuma ya yi nasara. Allah ya sanya mu daga cikin masu rabauta. Allah ya sanya mu daga cikin masu nasara a rayuwarmu ta duniya da lahira. Ya ƴan uwa, idan ka kalli wannan al'amarin, to zai bayyana maka ƙarara cewar abin da ake buƙata da kai shine ka yi ƙoƙari ka kyautata alaƙarka tsakaninka da Allah madaukakin sarki a matsayinsa na mahaliccinka, ubangijinka kuma abin bautarka. Me ake buƙata ka yi domin kyautata wannan alaƙar, kyautata mu'amalarka tsakaninka da Allah, don ya zama da kana daga cikin waɗanda suka zamo masu riko da addini, masu bautata wa Allah madaukakin sarki shi kaɗai, wanda wannan hanyar da suka kama ita ce za ta kai su zuwa ga aljannar Allah? Me ake buƙata ka yi tsakaninka da Allah madaukakin sarki? Sai malamai suka ce al'amura guda uku ne in ka fahimci sakonnin da ayoyin nan suka kunsa, hadisin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kunsa, da kuma abin da shi Ibnu Hajar, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya bayyana akan menene ma'anar al-istiqama. In ka fahimta, to abubuwa guda uku ne ake so ka yi tsakaninka da Allah madaukakin sarki. Me waɗannan abubuwa guda uku? Malamai suka ce waɗannan abubuwa guda uku, abu na farko suka ce talaqqi akhbar Allah bit tasdiq. Duk abin da Allah madaukakin sarki aka ce maka Allah madaukakin sarki ne ya ce, Allah madaukakin sarki ne ya ba da labarin abu kaza, wannan kissar an kawo ta ne cikin littafin Allah madaukakin sarki. Duk abin da ya zo daga wajen Allah madaukakin sarki, ya dan uwa, duk abin da ya zo daga wajen Allah madaukakin sarki, ya yar uwa, ki riko da shi, ki gaskata, kar ka yadda ya zama akwai wani abu na kokonto a cikin zuciyarka. Ba Allah madaukakin sarki ba ne ya faɗa dangane da Alƙur'ani, ya ce alif lam mim, sai ya ce mene? Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ko Allah madaukakin sarki ya buɗe suratul Baqara da wasu harufa guda uku, alif da lam da mim, sai ya ce zalikal kitab, wannan littafin. Wani littafi ake nufi, yan uwa? Wani littafi ake nufi? Littafin Alqur'ani ko? Littafin Alqur'ani kuwa ya ƙunshi abubuwa da yawa da Allah madaukakin sarki ya ba da labari na abubuwan da suka faru a baya da abubuwan da za su faru a nan gaba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to wannan littafin da kake ganin sa, ma'ana da dukkan abin da ya kunsa, la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa, hudan lil muttaqin, kuma wannan littafin shiriya ne ga bayin da suka zama masu takawa. Allah ya sa mu na cikin su.
To duk abin da aka ce maka daga wajen Allah madaukakin sarki ne, ya dan uwa, kai gaskata wannan, kar ya zamo akwai wani abu na shakka ko kokonto a cikin zuciyarka. Abu na biyu cikin al'amura guda uku da muka ce idan ka yi riko da su za su tabbatar maka da cewa ka kyautata alaƙarka, ka kyautata mu'amalarka tsakaninka da Allah madaukakin sarki, shine suka ce talaqqi ahkamahu bitanfidhi wat tadbiq. Duk hukunce hukuncen Allah madaukakin sarki, kayi ƙoƙari kayi riko da su wajen abin da Allah madaukakin sarki ya ce ka aikata, kayi ƙoƙari ka aikata. Abinda Allah madaukakin sarki ya ce ka nisanta, to kayi ƙoƙari ka nisanta. Idan kai wannan, to wannan zai tabbatar da kai daga cikin bayin Allah madaukakin sarki masu takawa, bayin Allah masu bautatawa Allah madaukakin sarki, bayin Allah masu tsayuwa akan turba ko tafarki na bautatawa Allah madaukakin sarki shi kadai ba tare da yi masa tarayya da komai ba. Sai abu na uku suka ce talaqi akhbarahu bis sabri wa talaqi aqdarahu bis sabri war rida. Duk abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara maka, wannan abin mai daɗi ne ko marar daɗi ne, to ka karɓe shi da haƙuri, ka karɓe shi kuma da sallamawa tsakaninka da Allah madaukakin sarki. Waɗannan abubuwa guda uku idan ka kyautata su tsakaninka da Allah madaukakin sarki, to ka kyautata mu'amalarka tsakaninka da Allah, kuma ka yi ƙoƙarin tabbatuwa a bisa kan turba na ainihin bautata wa Allah madaukakin sarki shi kaɗai ba tare da yi masa shirka da komai ba, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya umarni cikin Alƙur'ani mai girma, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi kuma ya bayyana a cikin wannan hadisi. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Ko bai dacewa ga duk wani mumini namiji ko mumina mace, idan Allah da manzonsa suka yi hukunci akan wani al'amari, a ce shi muminin ko ita muminar suna da wani zaɓi a cikin al'amarinsu. Allah madaukakin sarki ya ce lallai duk wanda ya saba wa Allah madaukakin sarki, hakika ya bata bata wacce take bayyananniya. Allah madaukakin sarki ya kare mu gabanin fadawa zuwa ga tafarkin na bata. Don haka ya ƴan uwa, a gurguje abubuwan da za su taimake mu don ganin cewar mun tabbatu a bisa kan turba na bautatawa Allah madaukakin sarki shi kadai, da kuma tabbatuwa akan hakan wanda zaka zamo daga cikin bayin Allah masu abin da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce qul amantu billahi thumma istaqim, kace kai imani da Allah sa'an nan ka daidaita ko ka tabbata a bisa kan wannan turba na tafarkin bautatawa Allah madaukakin sarki shi kadai. Abu na farko shine kai ƙoƙari ka zamo daga cikin bayin Allah masu ƙoƙarin kyautata zukatansu. Shine abin da ake ce masa islahul qulub. Kai ƙoƙari ka zama daga cikin masu kyautata zukata. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya bayyana mana cewar lallai a cikin jikin dan adam akwai wata tsokar da idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, ko idan ta lalace kuma dukkan jiki ya ɓaci. Wannan tsokar mecece ita? Zuciya. Don haka dan uwa, ka zamo daga cikin masu ƙoƙari wajen kyautata zuciyarka. Duk abin da ka san zai haddasa maka datti ko najasa a cikin zuciyarka, kai ƙoƙari ka kauce masa. Duk abin da kan san cewar wannan abin zai haddasa maka wani abu na munafunci a cikin zuciyarka, kai ƙoƙari ka nisanta. Kullum kai ƙoƙari zuciyarka ta zamo tana da tsafta, tana da kyau wajen alaƙar ka tsakaninka da Allah madaukakin sarki, da alaƙar ka tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da alaƙar ka tsakaninka da littafin Alƙur'ani mai girma. Ka baiwa Allah haƙƙinsa, ka ba da haƙƙin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sannan ka baiwa littafin Alƙur'ani mai girma haƙƙinsa. Abu na biyu shine ka yi ƙoƙari ya zamo kana daga cikin bayi masu kame harsunansu. Harshe, musibar harshe tana da yawa ya ƴan uwa. Shi yasa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya bayyana mana haɗarin da ke tattare da harsunanmu. Har ya kai ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa man yadmanu li ma baina lihiyaihi wa ma baina fakhidaihi admanu lahu aljanna, aw kama qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya bayyana cewar duk wanda ya masa lamunin abin da ke tsakanin gashin bakinsa da gemunsa, ma'ana harshensa ko bakinsa kenan, sannan ya masa lamunin abin da ke tsakanin cinyoyinsa guda biyu, yana nufin al'aurarsa, Ka yadda ba za ka yi amfani da waɗannan ba sai abin da za su datar da kai da samun yardan Allah, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce zai yi maka lamunin aljanna. To ya dan uwa, duk wanda ya ce zai saki bakinsa a wannan zamanin, ya ce duk abin da ya gani sai ya sa baki a kai, duk abin da ya ji shi ma sai ya ɗauka ya kai gaba ya je ya yayaɗa, ko ya shiga cikin mutuncin malamai, ya shiga mutuncin shugabanni, ya shiga cikin mutuncin masu faɗa aji da kowa da masu iko da wane ne, duk ba wanda suka tsira. Zai yi rubutu a yanar gizo ko a shafukan sada zumunci akan gaskiya ko akan ƙarya, duk baya jin damuwa, baya jin komai. To wannan ya sani cewa wallahi ya kama hanyar ruguza addininsa, kuma abin da ake nema na tabbatuwa a turban addinin musulunci da tsayuwa akan tafarkin addini sun yi baran-baran da shi. Don haka ka yi ƙoƙari ya zamana kana taka tsantsan akan menene zai fito daga bakinka, kana taka tsantsan akan menene za ka rubuta da hannuwanka, saboda kai musulmi ne, kuma komai naka a musulunci yana da tsari. Allah madaukakin sarki bai barka haka kara zube ba. Abu na gaba da zai taimake ka wajen tabbatuwa akan turba na addini shine malamai suke cewa kai nazari ka ga da suwa kake mu'amala. Shine musahabatu salihin kenan, ya zama waɗanda kake abotar da su su zama mutanen ƙwarai ne, waɗanda kake hulɗa da su su zama mutanen ƙwarai ne. Saboda duk wanda ya zama aboki ne ko wacce ta zama abokiya ce ta mutanen banza, to tabbaci haƙiƙa a kwana a tashi waɗannan mutanen banzan sai sun yi nasara a kanka ko sai sun yi nasara a kanki. To daga cikin abin da zai taimake ka tabbatu a bisa kan addini na musulunci shine ka yi ƙoƙari ya zama waɗanda kake tare da su ma'abuta addini, waɗanda kake tare da su ma'abuta sunnar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To duk yadda aka je aka dawo, za a same ka akan tafarkin addini, kuma za a same ka a bisa kan tafarki na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi a gurguje ya buga mana misali yanda tasirin abokin zama yake, yanda ya buga mana misali da mai sai da turare da kuma makeri. Idan ka aboci wanda yake sai da turare, zaka amfana da shi, ko dai ka ji kamshi na turaren, ko ya san maka, ko kuma ka sayi turaren. Kowanne alkhairi ne, kowanne fa'ida ce. Amma idan kai abota da makeri, kana halartar wurin aikinsa, to ko dai tartsatsin wutar ƙirarsa ta ƙona maka tufafi, ko kuma bata ƙona maka tufafi ba, amma an gaje ka zauna da shi, idan ka taso, to lallai kuwa warin tufafinka yadda ka shiga ba haka zaka fito ba, sai an samu sauyi. To don haka ka zamo ma'abuci ko mai abuta da mutanen ƙwarai, mai abuta da mutanen kirki, waɗanda kullum za su riƙa tunatar da kai me Allah yake so, me manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake so, menene Allah baya so, menene manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya tsawatar, wanda hakan zai taimake ka wajen tabbatuwa a bisa kan turba na addini. Abu na gaba abin da malamai suke cewa shine ka yi ƙoƙari ka zamo daga cikin masu lazimtar bin tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda na san in Allah ya yarda dokta zai zo ya yalwata harshe akan wannan. Duk abin da aka ce maka sunnar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallama, to ka zamo daga cikin yan gaba dai gaba dai. Duk abin da aka ce maka wannan bid'a ce, to babu kai babu ita. Domin Allah madaukakin sarki ya halice ka ne domin ka zo ka bautata masa shi kadai, sannan kuma ka zamo daga cikin masu biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan abu na gaba, malamai suka ce na daga cikin abin da zai taimake ka wajen tabbatuwa a bisa kan turba na addini, ka zamo daga cikin masu riko na addini, ka samu shaida cewa wane ma'abucin riko da addinin Allah ne, shine ka zamo daga cikin masu ƙoƙari wajen neman ilimin addini. Domin duk yadda kake so ka yi addini, da duk yadda kake so ka yi riko da addini, da duk yadda kake so ka yi sunna, duk yadda kake so ka bi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya dan uwa, ba zai yiwu maka ba sai in ka san menene addini, sai idan kana bibiya Don neman ilimin menene addini, yaya Allah ya ce a yi sallah, yaya Allah ya ce a azumi, yaya Allah madaukakin sarki yake nufi da ya ce a kyautata wa iyaye, yaya Allah ne Allah madaukakin sarki yake nufi da ya ce idan ka yi aure ka kyautata alaka tsakaninka da iyalinka, menene hakkin matarka a kanka, menene kai naka abin nan nata hakkin a kanka, menene naka a kanta, menene kaza, ga sunan abubuwa na addinin musulunci. Ya zama kana da ƙoƙari wajen neman ilimin addini. Wannan zai taimake ka don ganin cewar ka tabbatu a bisa kan turba na addini. Wannan shine dalilin da yasa Allah madaukakin sarki, don ya nuna mana muhimmancin da ke wannan, yake cewa innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Waɗanda suka fi cancantar a same su da tsoron Allah daga cikin bayinsa babu kamar malamai waɗanda suka san me Allah ya ce, me manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Shin za su yi daidai wanda suka sani da waɗanda ba su sani ba? Zai iya yiwuwa su yi daidai? Ba zai iya yiwuwa ba. Don haka wannan al'amari na biyar kenan daga cikin al'amuran da idan har kana so ka tabbatu a bisa kan turba na addini, ka zamo daga cikin masu alistiqama waɗanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya bayyana cewar idan har kai riko da wannan, baka buƙatar neman ƙarin bayani ko baka buƙatar tambayar kowa. Abinda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗan nan cewa qul amantu billahi thumma istaqim, ka ce ka yi imani da Allah sannan ka daidaita ko ka tabbatu a bisa kan wannan turbar, ta wadatar da kai, baka buƙatar kowa. Waɗannan al'amura guda biyar idan ka riƙe su, insha Allah za su zama maka jagora, za su zama maka ainihin marika wanda za su isar da kai har zuwa aljannar Allah. Abu na ƙarshe, ya ‘yan uwa, mu sani cewa kullum a cikin sallolinmu, a kowace raka'a in dai sunanta sallah, sai ka karanta suratul Fatiha. A cikin suratul Fatiha nan kana da addu'ar da kake maimaitawa tsakaninka da Allah na roƙon Allah madaukakin sarki ya shiryar da kai, ya datar da kai da kasancewa a bisa kan wannan turbar da muke magana a kanta. Ita ce faɗin Allah ta'ala, kana cewa mene? Ihdina siratal mustaqim. Ya Allah madaukakin sarki, ka shiryar da ni kan tafarki madaidaiciya. To wannan addu'ar da kake yi kullum kana roƙa daga wajen Allah madaukakin sarki, to ya dan uwa, alamar samun amsar abin da kake roƙa cikin kowace raka'a daga cikin raka'o'in sallarka shine a riƙa ganin tasirin sa a rayuwarka. Ta yaya za a ga tasirin? Daga cikin hanyoyin da za a ga tasirin su ne waɗannan hanyoyi guda biyar da muka ambata. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar da dugaduganmu a bisa kan turba na addininsa. Allah madaukakin sarki ya nuna mana daidai daidai ne, ya ba mu ikon riko da shi, ya nuna mana kuskure kuskure ne, ya ba mu ikon nisantar wannan kuskuren. Muna fatar wannan aure da za a yi shi gobe, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikinsa. Allah madaukakin sarki ya sa su zamo daga cikin waɗanda za su samar da zuriya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai yi alfahari da su a ranar gobe kiyama. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan addininsa. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da digadigan mu akan sunnar manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da yan wayannan kalmomi nake cewa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Umar Shehu Aliyu Bauchi, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. Allah ya biya ka da gidan aljanna. Kun ji waɗannan gulagulan kalmomi masu tsada. ‘Yan uwa masu albarka yan social media, sai ku yi ƙoƙari kowace gaba ku ajiye ta a inda ya kamata, kar a nemi wani abu a rasa. Don wannan amfani ya isa zuwa ga al'umma. Allah ya biya malam, Allah ya saka mishi da alkhairi. Karatu ya fara yin karatu. Allah ya biya. A ɗazu na yi wata mantuwa babba. Na yi tuya na mance da mai. Don ba da albasa na mance. Na ce ɗaurin auren ‘ya'yanmu, ‘yar Malam Salisu da ɗan Alhaji Suleiman da kuma ‘yar Alhaji Suleiman. Ashe hada ‘yar shugaban ƙungiyar gaba ɗaya a nan gidan Mustapha. Kuma Ina da masaniyan wannan tun kusan kafin wa'azin ƙasa. Shi ma rana ɗaya ne da wannan na gidan malam aka ɗaga saboda wa'azin ƙasa. Kuma tun a lokacin mun yi magana da shi, amma kuma Allah da ikonsa yanzu da na zo zan yi magana, wallahi shi zan yi manta da ni. Saboda haka a auren da za a ɗaura gobe adana 'yar shugaba Alhaji Kyari Mustapha, muna addu'a Allah ta'ala ya sa albarka a cikin auren da za a yi. Yanzu ba tare da bata lokaci ba, wanda zai ci gaba da karatu shine Fadilatu Dr. Malam Usman Giyaɗe, shi ma daga Bauchi. Kun san Bauchi da matattaran karatu ce, ba na wasa ba. Allah ta'ala ya masa albarka. Malam Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi yake gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kadai ya cancanta a bauta masa. Muna masa godiya da wannan dama da ya ba mu ta haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan, a wannan birni, a cikin wannan jiha mai albarka ta Difa a jamhuriyar Nijar, domin auren 'ya'yanmu da Allah madaukakin sarki ya kawo lokacin. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa a yi lafiya kuma ya zauna da su lafiya. A gaskiya, kamar yadda ɗan uwana Dr. Umar Shehu Aliyu ya zazzaga wa'azi akan riko da addini, wannan wa'azi Allah madaukakin sarki ya sa mu yi amfani da shi. Iya wannan kawai na san cewa idan har aka ce daga nan ki za mu yi a motar mu, idan aka ce daga nan ki za mu yi a motar mu kawai mu koma Bauchi, na san kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin abin da ya faɗa wato abubuwa ne masu tarin albarka, masu tarin amfani, matuƙar an yi aiki da su. Allah ka ba mu iko aiki da su. Ni ɗan rakiya ne, da ɗan rakiyan Farfesa Mansur Isa Yalwa da Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale da Dr. Umar Shehu Aliyu da Alkazi Abubakar Musa Giya ne. Kuma ni ne wato bako a cikinsu, ni ne farkon zuwa na kenan wannan gari. Na daɗe ina burin Allah maɗaukaki ya kawo ni wannan gari dan ku, musamman kuma dan shehi na Malam Salisu Garba Difa. Wannan bawan Allah gaskiya ne, kamar yadda Dr. Umar ya faɗa, muna ƙaunarsa saboda Allah, saboda yana nuna mana ƙauna shi ma saboda Allah. Ya yi min alkawari ina hanya, ya ce tun da ni farkon zuwa na ne, barewa za a yanka min. Na dai mun ci nama, ban sani ba na barewan ne ba na barewar ba, ba sani ba. Allah dai ba da lada. Da yake Malam Umar Shehu Aliyu ya yi wa'azi akan riko da musulunci baki ɗaya. To kun san musuluncin ma kala kala ne. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bar duniyan nan, sahabbai sun zo sun tafi, tabi'ai sun zo sun tafi, an yi ta samun gurɓace-gurɓace, abubuwa miyagu da ake danganta su zuwa ga musulunci. To ba duk abin da aka danganta shi da musulunci ne da musulunci ba. In har kana so kai musuluncin nan na daidai,
To dole ne ya zama na cewa kullum kana kirdado, kana bibiya dan ka gano haƙiƙanin abin da ma'aikin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kansa, wanda shi ake cewa sunna. Sunna a wajen malaman hadisi galibi in sun faɗa suna nufin ma warada anin nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyyatin aw khuluqiyya. Abin da ya zo daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya faɗa ko wanda ya aikata ko kuma siffarsa ta ɗabi'a da aka ruwaito halayen annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko takariri abin da aka yi a gabansa manzon Allah ya tabbatar ko ya shiru bai hana ba, domin baya ganin barna ya shiru, ko kuma abin da aka ruwaito na irin ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma wato irin siffofinsa na halitta da Allah maɗaukaki ya masa. Wannan a dunkule shine abin da malamai suke ce masa sunna wajen malaman hadisi. Amma as-sunnatu a wajen malaman aqida, idan suka faɗa, suna nufin dukkan abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu da shi, ya rayu a kansa na addini. Wannan abun ya hada da abin da zaka kudurta a cikin zuciyarka, da abin da zaka faɗa a bakinka, da abin da zaka aikata na ibada, da ma koyi da irin ɗabi'u da mu'amala irin ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shi ake cewa as-sunna. Shi yasa zaka ga malaman suna cewa as-sunnatu hiya al-islamu wal islamu huwa as-sunna. Sunna ita ce musulunci, domin gangariyar musulunci shine sunnar annabi alaihi salatu wassalam. Abinda kuma ya zama ba irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne, inda addini ne, to wannan ya zama na cewa wani abu ne da aka shigar da shi a cikin musulunci, ba musulunci ne na gaskiya ba. Wajibi ne a matsayin mu na musulmai mu yi riko da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Asali wannan sunnar ta annabi ita ce Allah madaukakin sarki ke kiran kowa ya yi riko da shi, da ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin min nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Anan Allah madaukakin sarki yana cewa ku yi riko bi hablillahi, da igiyar Allah. Dukkan ku ku riƙe igiyar Allah, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Menene zai hana mutane rarraba akan addini? Shine riko da abin da manzon Allah ya rayu akai. Ashe kenan da Allah madaukakin sarki ya ce mai riko da igiyarsa, igiyar nan tasa shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu akai na addini. Sune alkitab was sunna. Sake wannan abun to jifa ne da igiyar Allah madaukakin sarki. Shi yasa babban malamin hadisin nan Abubakar ibn Abi Dawud rahimahullahu tabaraka wa ta'ala ya ce tabassak bihablillahi wattabi'il huda wa la taku bid'iyyan la'allaka tuflihu wadin bi kitabillahi was sunan allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Yake cewa a tamassak bihablillahi, kayi riko da igiyar Allah. A can Allah maɗaukaki ya ce mana wa atasimu bihablillahi, ku riko da igiyar Allah. Nan ma sai ce mar tamassak bihablillahi, kamar ka tambaye shi menene hablullahi nan ne, sai ce wattabi'il huda, ka bi shiriya. Shiriyarwa? Shiriyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fa inna kulla alhadiyu hadiyu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Shiriya wadda take ta daidai ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa manzon Allah cikin khutbatul hajj sai ke fada khay wa khairin khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mafi alherin shiriya ita ce shiriyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kaga shi yasa shi malamin da ya tashi fassarawa sai ce in kana so ka gane menene hablullahi, ya ce wattabi'il huda, ka bi shiriyar annabi, wala taku bid'iyyan, kada ka zamo ma'abucin bid'a, kada ka zamo mai bin bid'a, a'a, ka zama mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zama dan sunna sak, bid'a kuma sam. Abinda ake cewa sunna ko kafar katako, kai riko da sunnar Manzon Allah. Wannan yana nuna mana abin da ake nufi da riko da sunnan nan fa ya hada da abin da zaka kudurta a ranka. Shi yasa jama'a ba zai taba yiwuwa a riko da sunnar annabi ba sai an yi karatu. Duk wanda yake so ya zama abokin sunnar annabi alaihi salatu wasalam, to wallahi malam dole sai ya tsaya yi karatu, ya rinka bibiyan malamai, ya rinka zama a majalisi yana ana karanta masa aqidar, ya san menene ita ma tukuna. In ba haka ba sai kai ta kwashe kwashe, ka ɗauka cewa wannan abin ingantacciyar aqida ne, alhali ba ingantacciyar aqida bace.
To dole ne ka kudurta irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kudurta, irin abin da sahabbai suka nakalto suka ce shine ita ce aqidar Annabi alaihi salatu wasallam, wanda ba ta fita daga cikin Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magabata sun tattara mana wannan abu, ba su yi wasa ba. Idan har duk abin da yake na mu'amala ba su bari ba, yaya za a yi su yi sake, su yi wasa da abin da ake kudurtawa a zuciya, wanda shine linzamin mutum da zai kai shi tudun tsira? Domin duk abin da ka kyautata na ibada, duk abin da ka kyautata na mu'amala, idan baka samu tangarda a cikin aqidarka, baka kudurta aqida ingantacciya ba, to baka samu matsala, an samu matsala. To kaga abu na farko shine ka kudurta kuduri mai kyau, ka bi malamai, ka rinka zama a majalisin malamai, ka riƙa jin tacacciyar aqida. Domin bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, an samu wasu miyagun aqidu da aka shigar da su, aka shar'anta su. Domin duk wanda ya kirkiri wani abu, wannan abin na kuduri ne a zuciya, ko wata ibada ce da ake faɗanta da baki, ko ibadar da ake aikatawa da gabobi, aka danganta ta zuwa ga addinin Allah alhali babu ita, to wannan mutumin da ya kirkiri abin shi ma ya zama mai shar'antawa ne, yana kirkiran addini ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu iyayen giji ne, ko suna da wasu ababen bauta ne, ko suna da wasu alloli ne, shara'u lahum min ad-dini, wanda suka shar'anta musu addini, ma lam ya'zan bihi Allah, wanda Allah bai yi izini da shi ba. Ashe wannan yake nuna mana wato duk abin da ya zama na cewa Allah madaukakin sarki bai yi izini da shi ba, to wannan abin sunansa bid'a. Ana gane abu ne wannan abin addini ne ta hanyar izini. Wannan izinin ko ya zo cikin Alkur'ani kai tsaye, ko da ya zo daga harshen da baya ƙarya, shine harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wajibi ne zama na cewa aqidarka ya zama na cewa aqidar sunna ce. Ka tantance tsakanin dare da abawa. Harshenka a matsayinka na mabiyin sunnar Annabi alaihi salatu, yi ƙoƙari ka tantance wani lafuza ne suka ya halatta kai, wanne ne bai halatta kai ba. Domin in an zauna da jahilci, sai dai a ta da'awar sunnan ne kawai ana faɗa, amma sai ka ga a aikin mutum kuma baya aikata sunnar aikaci. Sai ka ji na faɗan wasu furuci wanda sun sha bamban da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raya kai. Wani ma za ka samu kai tsaye manzon Allah ya faɗa ƙarar wannan abun kuskure ne, wani abun manzon Allah ya ce shirka ne. Ka iya samun mutum yana da'awar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma zai rantsuwa sai rantsuwa da wani Allah. Na ji wani yana da'awar sunna ba, amma ya ce ya rantse da Allah, ya rantse da Annabi. Ana rantsuwa da manzon Allah ne? Ba a rantsuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa a cikin halittun Allah. Babu wanda ya kai shi daraja, ba wanda ya kai shi girma, amma shi ya ce ba a rantsuwa da shi sai da wa? Sai da Allah. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai rantse to ya rantse da Allah ko ya shiru. In ba za ka rantse da Allah ba, ja baki ka kai shiru. Domin kusa a ƙasar Hausa an samu a harkar gargajiya ta da an samu abubuwa da yawa da suka shigo cikin musulmai wanda ba nasu ba. Za ka ji ana taranta rantse. Mun tashi muna yara, rantsuwa ba wanda ba a yi, har da kallabin na na Fadima ana rantsuwa. Wani ya ce ya rantse da kallabin na na Fadima, to ballantana na Fadima, da kallabin ta ma ana rantsuwa. To irin waɗannan abubuwan dole sai ta hanyar karatu. In ka je garin su Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, har yanzu ana rantsuwa da kwaran kwatsa. Dore kuwa Kano mana, har yanzu aka ji ana kwaran kwatsa. Kwaran kwatsa wai tsawa kenan ko? Wani ko aradu ko? A rantsuwa da aradu, arra'adu kenan. To duk wannan fa ƴan uwana ba a fa gane su sai ta hanyar bibiyan malamai. Don haka dole ne sunnan nan ne ana so a yi ta, to a rinka bin malamai. Ba ka ihu kawai kai ta cewa kai sunna za ka bi sunna, amma baka san sunnar ba. Abinda baka san shi ba, ta yaya za ka yi shi ba? Za ka yi shi ba. Ana samu amma kaɗan ne cikin mutanen da za ka ga suna da'awar riko da sunna, wani lokacin da gangan su rinka sabawa sunna, amma yawanci waɗanda suke sabawa sunnan ba su gane sunnar ba ne, sai ga suna saba mata da gangan. Ana samu amma kaɗan kaɗan kaɗan, babu yawa. Kamar wanda matashi da ake ba da labari ya sha sunna, gemun sa malam ya cikakken gemu kamar na Farfesa Mansur Isa Yelwa. Shi ne kawai ba dan fari fari ne a cikin da farfesa, saboda matashi ne.
Ya je neman yarinya, yarinya ta ce ita wallahi tana son sa, amma matsalar ta da shi shine wannan gemu. Kawai washe gari sai aka ga ustaz kawai ya kwashe gemu tas. Kace, "Ustaz, ya dai?" Yace, "Ai ka san wata sunnar tafi wata." To wannan ba cika samu da yawa ba, ana samu amma ba da yawa ba. Magabata suna ɗaukan cewa ganganci akan sabawa sunna, suna ganin sa cewa abu ne wanda yake mai girma, domin gangancin sabawa sunna yakan kai mutum zuwa ga barin musulunci wani lokaci. Gangancin sabawa sunna, shi yasa za ka ga magabata idan an sabawa sunna suna ganin kamar akwai nau'i na ganganci, za ka ga cewa suna tsanantawa, ba sa daga kafa akai. Hadisi cikin Sahih Bukhari, Aliyu Zain al-Abidin, hadisin yake ba da labari, Jabir dan Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu, wasu mutane sun zo wajen suka tambaye shi dangane da wanka, wai yaya ne gwargwadon ruwan da zai ishi mutum wanka? Sai Jabir dan Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu ya ce, "Yakfika sa'un, sa'i ɗaya ishe ka wanka." Wani yana gefe sai ya ce, "Wallahi la yakfini." Yace, "Kai, ni sa'i ɗaya ba zai ishe ni ba. Gashi kuma an ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi wanka da sa'i." Wannan maganar da mutumin yayi, duk da cewa ba shi ma babban mutum ne, domin jikan Sayyidina Ali ne radiyallahu ta'ala, Aliyu dan Muhammad dan Ali ne, da haka ahlul baiti ne, da girmansa da komai, amma Jabir dan Abdullahi radiyallahu ta'ala ya faɗi wasu kalmomi da yake nuna cewa yayi fushi. Yace, "Amma ka sani, wannan maganar da na faɗa, sa'i ɗayan nan da na faɗa, yakfi man huwa khairun minka wa awfaru minka sha'ran." Yace, "To ka sani, sa'i ɗayan nan da nace kai wanka da shi, yan in ka ce kai ba zai ishe ka ba, ka sani yana isan wanda ya fi ka alheri." Yana nufin wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in gashi kake gadara da shi, ya fi ka gashi. Bai masa da wasa ba, saboda yana ganin cewa kamar da gangan ne yake me yake nema ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka zamu ga Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu, shi ma hadisin yana cikin Sahih Muslim, wanda yake magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, "La tamna'u ima Allah masajid Allah." Kada ku hana bayin Allah mata zuwa dakunan Allah, masallaci kenan. Wani yana zaune a gefe sai ya ce, "Wallahi lanamna'hunna." Ɗaya ne daga cikin 'ya'yansa, Bilal, ya ce, "Wallahi lanamna'hunna." Ya ce, "Wallahi za mu hana su." Wannan maganar aka ce tun da ake ba a taɓa gani Abdullahi dan Umar ya masa baƙaƙen magana irin magana da ya masa ba. Fasabban fasabbahu sabban, ya yi masa tatas, in ji Bahaushe, wato ya masa zagin ƙare dangi, saboda ya nuna masa cewa ba a yi wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka. To jama'a, kun ga gangancin barin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Ya kamata, dole ne, wajibi ne ya zama abun koyinka shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai musulmi da ya yadda da musuluncin nan, ya yadda manzon Allah dan aikan Allah ne, ai ba sai an gaya masa ya koyi da Annabi ba. A to da wa zaka koyi? Kana da wani abun koyi ne bayan manzon Allah? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Abun koyin ku shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ka buƙata sai an ce ka bi Annabi alaihi salatu wasallam. Asali ta wurin kai ne irin na dan adam da shedan, amma ba dan haka ba yaushe za a rinka jan mutum ana cewa zo ka bi Annabi, yana cewa shi wani zai bi. Tsakani da Allah, ana cewa ka bi Annabi, yana cewa shi wani zai bi. Yaya haka? Kuma ya yarda shi musulmi ne, ya yarda manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam Allah maɗaukaki ne aiko shi. Dukkan annabawa idan Allah maɗaukaki ya aiko su, wajibi ne akan mutanen da aka aiko musu wannan annabawan su bi su. Wajibi ne kowa. To manzon Allah ne ba za a bi shi ba? Allah ya ba mu labarin dukkan annabawa, kowanne zai ce ku ji tsoron Allah ku bi ni. كذب القوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون فاتقوا الله وأطيعون. كذب عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون فاتقوا الله وأطيعون. هو ذي وأطيعون. كذب ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون فاتقوا الله وأطيعون. كذب القوم لوط للمرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون فاتقوا الله وأطيعون. كذب أصحاب الأيكة المرسلين. Kowanne fattaqullaha wa ati'un wa kowa ce ku bi ni, ku bi ni. To annabin ne ba za a bi shi ba? Shi yasa Allah ce, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah." Ka ga musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in har kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni.
Annabi ake bi inda ana son wa? Ana son Allah. Gwargwadon binka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon abin da yake tabbatar da soyayyarka da Allah. Karancin binka da Annabi ya nuna ƙarancin sonka da Allah ne. Ma'auni akan son Allah da yarda da Allah madaukakin sarki a matsayin Ubangiji abin bauta, mahalicci wanda ya cancanta aka ɗaya shi bauta, to abin da zai baka ma'auni da za a gane wannan shine gwargwadon biyayyarka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda hadarin sabawa Annabi alaihi salatu wassalam, dan mutane su gane cewa akan samu wani lokaci sai ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kaga kuma wani magabaci shi kuma ya faɗi wata magana daban. Saboda irin wannan mutane su gane cewa magabata in kaga sun bar wata sunna ba wai da gangan suke bari ba. Mutanen ƙwarai, as-salafu salih, ba sa barin sunnar Manzon Allah da gangan, ba sa bari. Shi yasa Ibn Taymiyyah rahimahullahu tabaraka wa ta'ala yayi littafin sa na Raf'ul Malami an al-A'immatil A'lam, dan ya nuna maka cewa waɗancan manya-manyan malaman in kaga sunna, kaga hadisin manzon Allah ga yanda ya ce ayi, shi kuma ya ce ayi wani abu, to akwai dalili. Ko dai kai yanzu sunnar Allah madaukake kawo maka ita, hadisin yi wajenka, shi kuma hadisin bai same shi ba. Tunda kai littafi zuwa kake kawai aka sai a kasuwa ka karanta ka gani. Da haka hadisin an tattara maka su, su ga a wancan lokacin ba a tattara su ba. Yawo ake ana neman hadisi can, hadisi can, hadisi can, da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya ake tarowa. Da haka wasu hadisan ba su same su ba ne. Da haka sai su yi ijtihadin su, su yi aiki da ijtihadin, sai ga cewa ga wani lokacin ba su daidai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ba. Kaga waɗannan suna da uzuri. Wani lokacin hadisin ya zo musu, amma ya zo musu ne ta hanyar da bata inganta ba. Kai kuma ya zo maka da hanyar ta inganta, kana da uzuri? Baka da uzuri. Wani lokaci fassarar hadisin ne, su fahimtar da suka yi akan fassarar hadisin ta sha bamban da abin da wasu malamai suka fahimta. To duk waɗannan zaka samu magabata in kaga sun bar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Taymiya ya ce to akwai wasu uzurruka da suka sa suke barin wannan, suka bar wannan sunnar, amma ba ganganci ba. Amma ba san mutanen kirki da gangancin barin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan uwana, dukkan abin da ya shafi ka na rayuwa, wallahi ba wanda ya cancanta kai koyi da shi kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai ka sani, in dai kai musulmi ne na gaskiya, ka san duk abin da Allah zai ba wa manzansa sallallahu alaihi wasallama yana ba shi mafi daraja ne, mafi ɗaukaka ne. Duk abin da zai ba shi, to yana ba shi zababban abin ne, kamar yadda ya zaɓe shi a cikin dukkan bayi gaba ɗaya. Yadda ya zaɓo shi a cikin bayi, haka kuma yake zaɓa masa duk abin da ya fi daraja, ya fi ɗaukaka, shi Allah yake zaɓa masa. Da haka duk abin da manzon Allah yake yi, irin wanda yake yi din, to babu wani wanda zai kawo wanda ya kai nasa, babu yadda yi. Shi yasa kwanaki abin mamaki da aka yi ta wani tattaunawa da aka yi ta yi tsakanin wasu jama'a da mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wai suna ganin cewa akwai wani salati wai wanda ya fi na Annabi. Wannan da Allah hankali zai karɓa? Hankali ba zai karɓa wannan maganar ba. A ce Allah madaukakin sarki ne saukar da aya, ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ne ya saukar da ayar, ya saukar da ayar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya gaya masa Allah da mala'ikunsa suna salati wa Annabi, ya ce kuma sa salati. Wannan ayar wannan ba aka saukar da ita. Sahabbai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce mun san sallama kan, amma ya zame maka salati? Manzo Allah sai ya ga musu gashi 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 da ake. Qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Da dai nau'ukan ko ice abin nan nau'ukan lafuza da suka zo na salatin Ibrahimiyya, manzo Allah ya koya musu. To idan da akwai wani salatin wanda ya fi wannan, ai da shi manzo Allah zai faɗa. Da shi zai faɗa. Ba zai yiwu a ce kuma akwai wani wanda ya fi shi ko manzo Allah ya bar shi ba. In har wani ya zo da wani abu fa wanda ya fi na Annabi, to fa wannan yana ganin kamar ya fi manzon Allah ne cancanta ya zama a dan aikan Allah. Kwarai kuwa, in har ya zo da abin da ya fi Annabi, ya fi na Annabi ba, ba ya kamata ya zama shine wa? Shine annabin ba annabin ba. Kaga wannan wato shaidan, Talbis Iblis kenan ake cewa. Iblis ne in ya zo ya matsa maka ƙwaƙwalwa, sai tunanin kai har kice gaba da. Amma in ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ai magana ta kare. Kamar da na gaya muku dai, na san cewa kun sani dama kuma mu yan rikiyar su malam ne, ko malam zai taliki, ina ganin da waɗannan yan kalmomi ni zan dakata.
Abinda na faɗa daidai, Allah ya bani lada, abinda ne kuskure, Allah ya fi mu. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fadilatu Doktor Malam Usman Giyaɗe, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Malam ya biyo mana da wasali akan baki da Dr. Umar Shehu ya gabatar. Kusan maudu'in yana tafe yana bin juna. Ubangiji Allah ya musu sakayya da gidan aljanna. A yanzu Sheikh Malam Salisu yana nan. Ban sani ba za mu ba shi dama ya yi kalmomi don maraba da bakinsa da kuma jama'a da suka taru kafin Prof ya ta'aliki, sai a yi addu'a a tashi, ko a'a za mu gabatar da Prof sannan malam ya faɗi wasu abubuwa. Prof, wanne za a yi?
Prof ya kamata.
Sai abin da ka ce.
Magana sai malam ya.
To shi ke, yanzu za mu ba Prof insha Allah ya faɗi, ya yi ta'aliki, sannan kuma sai malam ya yi mana baki insha Allah. Professor.
Kaji wai akwai raddi ma, mun gama sai malam yi kaga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa fuskokinmu bayan ya haɗa zukatanmu tare da ku ‘yan uwa musulmi kuma ahlus sunna a wannan gari na Difa, kuma a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Uthman ibn Affan, wanda malaminmu Abu Muslim Sheikh Muhammad Salisu Garba hafizahullahu wa ra'a yake jagoranta. Ina farawa bayan godiya ga Allah da isar da godiyata ga dukkan malamai da shugabanni waɗanda suke aiki kafaɗa da kafaɗa tare da shi Sheikh Salisu Garba domin hidima wa addinin Musulunci da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'un a wannan masallaci ko a wannan birni kuma a faɗin tarayyar Jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Yana daga cikin manufofin ziyarar mu shine mu ƙara ƙarfafa danƙon zumunci da ƙauna da kuma nuna tarayya akan aikin alkhairi tsakaninmu da ku. Alaƙar da Allah ya maɗaukakin sarki ya ƙulla ta sanadiyar Malam Salisu Garba da mu da ku, Allah ne kaɗai ya san iyakanta. Allah ne kaɗai ya san adadin mutane waɗanda muka zama kamar ‘yan uwa na zumunci da su ta sanadiyar alaƙar mu wanda addini shine tushensa. Yau gashi Allah ya sa mun daɗa ƙaruwa, waɗansu malamai waɗanda ta yiwu da ba su taɓa taka kafarsu a nan ba, yau gashi Allah ya kawo su. Wannan duk yana daga cikin ribar kafa ta addinin Musulunci da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi zai nuna mana muhimmancin karatun da aka yi mana. Karatu akan riko da addini da kuma riko da sunna. Inda ba don wannan addini ba, da dukkanmu abokan gaban juna ne. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Allah ce ku tuna don ni'imar Allah ce gare ku ta wannan addini yasa sai kuka zama ɗan uwan juna ba gaba a tsakaninku, kuma har yasa kuka samu tsallake hanyar wuta kuka zama akan hanyar aljanna. Tsira a wurin Allah da samun hanyar aljanna sai da musulunci. Tsira daga rayuwa irin ta dabbanci da rayuwa irin ta gaba sai da musulunci. Haka amfanin alaƙa tsakaninka da Ubangiji sai da musulunci. Amfanin kyautata alaƙa tsakaninka da mutane sai da musulunci. Sa'annan kuma sai Allah ya sake haɗa mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullum ina ƙara jin daɗi idan na zo wannan birni nake ganin cincirindon mutane, musamman kuma matasa waɗanda suka fahimci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma yake nuna duk waɗanda kake ganin su a wannan majalisi ba bakin fuska ba ne, dama sun saba zuwa majalisin suna shan karatu. Wannan dole mu gode wa Allah akan wannan. Dukkan kuɗin nan da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da ku ba saboda mu ba ne, saboda Allah ne, saboda manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mun yi tarayya ne akan son Allah, muka yi tarayya akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma biyayya gare shi, shi yasa muka haɗu nan. Idan don mu da junanmu ne, ai Allah ya ce da tsakaninmu yaƙe-yaƙe ake yi da kashe juna da zubar da jini. Shi ne ma'anan iz kuntum a'da'an, da ku mutane kafin musulunci abokan gaba ne. Idan baka sani ba, ka tambayi tarihi kafin musulunci ya shigo ƙasashenmu da garuruwanmu. Da fa ana ba zaman doya da manja ake yi ba, ana zaman kura da akuya ne, wanda yake sama ya cinye na ƙasa. Kowa idan ya ga ɗan uwansa sai dai ga ta ina zai iya yaga daga gare shi. To amma musulunci ya haɗa mu mun zama ‘yan uwa, ba ku kaɗai ‘yan garin Difa ba, ba tsakanin jihohin jamhuriyar Nijar ba, a'a, yanzu kusan gaba ɗaya al'ummar musulmi a ko'ina muka ga juna, albarkacin musulunci da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji wani kamar kai ne, kai kuma kamar wani ne. Wannan shi zai nuna mana muhimmancin mu ƙara riko da wannan addini, shine gatar mu fa. Mu ba ma da wata gata sai musulunci. Kuma Allah ya gama mana kowace alfarma da Allah ya ba mu musulunci. Ba wata ni'ima daga cikin ni'imomi da Allah yake ba mutane da ta kai ni'imar da ya mana tsada. Da Allah ya tashi rabawa, waɗansu Allah ya ba su kuɗi ne. Akwai ƙasashe da yawa waɗanda ƙasashe irin namu sai dai su dogara gare su su ba su, bayan sun ci sun rage su san musu. Abincinsu a gwangwami ake ɗebowa daga can a kawo musu, kuɗaɗensu sai an buga daga can a kawo musu, tufafi sai sun sa saura su kawo musu, abubuwansu na kiwon lafiya su kawo musu, ilimi ma su kawo musu. To amma su kuma can sai Allah ya ba su kayan alatu na rayuwa, amma Allah bai ba su musulunci ba. Mu kuma sai Allah ya ba mu musulunci, sai muka zama mu ne nasa, shi ne namu. Allahu waliyyul ladina amanu. Allah masoyin masu imani ne. Wallahu waliyyul muttaqin. Wallahu waliyyul mu'minin. Amma kuma inna Allah la yuhibbul kafirin. Su kuma Allah baya son su. Su sun ƙi Allah, sai Allah ma ya ƙi su. Karihu ma anzalallah fa ahbata a'malahum. Sai Allah ya ce baya son aikin su. Mu kuma sai Allah madaukakin sarki ya ce shine namu, mu ne nasa. Innama waliyukumullah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Duk wanda ya riƙe Allah, ya so Allah, ya so muminai, to.
To waɗannan su ne rundunar Allah, kuma su ne masu cin nasara. Saboda haka mu yi riko da addinin Allah. Wannan addinin yana da tsadar da ba za ka iya barinsa ba akan kowa. Ba za ka bar wannan addini ba akan babanka, akan babarka, akan matarka, akan mijinki, akan ‘ya'yanka, akan dukkan mutanen duniya. Wannan addinin ya fi maka akan komi da kowa. Kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Kowaye ne ana iya barin shi saboda addini. Shine ma'anan ayi riko da addini, a bar kowaye idan ya bar addini. Annabi Ibrahimu da babansa, ai yana son baban a matsayinsa na mahaifin da ya haife shi, yana son mutanen garinsu, amma saboda rashin addini ya tashi ya ce, "Inna bura'a minkum, ba mu ba ku daga yau." Saboda mai? Wa mimma ta'buduna min dunillah, ba kwa bauta wa Allah, don haka kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi. Saboda dalilin addini ne zaka ce kawai ya zama abokin gabanka, ba saboda ya kashe ka ba, ba saboda ka kashe shi ba, ba saboda komi ba, kawai saboda ya ce baya yin Allah, kai ma baka yin sa. Haka kuma koda a ce wanda ya fi ƙaunarka a duniya ne, kamar mahaifiya. Mahaifiyar Sa'ad ibn Abi Waqqas, bayan ya musulunta, ta ce da shi, "Ya Sa'ad, ka san ina son ka, ka san yadda nake ji da kai, ka je ka bi wannan addini na Muhammadu. Ya Sa'adu, zan nuna maka fushina." Ya ce, "Mama, karki gwada, karki gwada mama, in akan wannan ne karki gwada." Ta ce, "A'a, in dai Sa'adu ne, saboda tsananin ƙaunata da yake da tsananin biyayya, idan na nuna masa ɓacin raina zai canza, ku bari." Sai ta fara yajin aikin cin abinci. Ta kwana bata ci ba, ta wuni bata ci ba, ta sake kwana bata ci ba. Shi kuma yana can wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce masa, "Sa'adu, babanka ba za ta mutu ba." Yace, "Akan me?" Aka ce akan ta ce wai ita ko ka bar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka kama ta, ko kuma ka riƙe ta ka bar Muhammadu. Sai ya ce, "To bari in je gida." Ya je zauna, ya ce, "Baba." Ta ce, "Baba." Ta ce, "Baba, ki ci abinci. Baba, ki ci abinci. Baba, idan lahira za ki je, baba, sai an jima, na koma wurin manzon Allah." Tuni ta ɗauki ruwa ta ɗura a cikin ta, ta ci gaba da cin abinci, saboda ta tabbatar Sa'adu da gaske ke yi. Da haka ake riko da addini. Don haka mutum ko zai mutu a kanka, ba za ka canza addini ba ko sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ko mutum ya ce shi ma zai kashe ka, ko mutum ya ce zai raba ka da jin daɗi. Mahaifiyar Mus'ab ibn Umair ta masa barazana kuma ta tabbatar da hana masa duk wani abu na jin daɗi, saboda duk jin daɗinsa yana hannunta ne. Ya sa ya canza? Bai canza ba. Mahaifin Annabi Ibrahim ya ce da shi, "La illam tantahi la arjumannaka, idan baka bari ba, ba duka zan maka ba, jefe ka zan yi sai ka mutu. Wahjurni maliya, kuma daga yau kai nesa da ni." Yace, "Salamun alaika baba, aminci aminci, amma addini kan ina kai, ba zan canza ba." Haka kai riko da addini ne ta yanda ko wani zai rabu da kai ko shi waye, ko wani zai raba ka da abin da kake so ko menene kai, ko wani zai raba ka da kai. Ina ce shine ranka, to sai dai ya raba ka da kai, amma ba zai raba ka da addini ba. Wannan shine at-tamassuku bid-din. To haka kuma at-tamassuku bis sunna. Idan mutum yana musulmi da sauran aiki fa, Saboda mutum yana shiga cikin musulunci an samu la ilaha illallah, kalmar shahada ta kare. In bai shigo cikin sunna ba, saura Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya zama musulmi, amma musuluncinsa bai cika ba sai ya cika da Muhammadun Rasulullah. Me ma'anar Muhammadu Rasulullah? Shine ka yarda shine dan aiken Allah da zai riƙe hannunka zuwa wurin Allah. In ba shi ba, duk wanda ya riƙe hannunka ba zai kai ka wurin Allah ba. Dama hanyoyi guda biyu ne kadai: hanyar auliya'ullah da hanyar auliya'u shaitan, ko kuma hanyar Allah da hanyar shaitan. Dama ula'ika hizbullah, sai kuma ula'ika hizbu shaitan. Ba wata hanya ta uku. Shi yasa Allah in ya ce maka baka bi hanyarsa ba, ba zai ce ka bi hanyar wani ba, kawai hanyar shaitan ne. Alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan. Ko da ba shaitan da gaske ka bi ba, duk wanda ka bi in ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai ka zuwa hanyar Allah ba, to shaitan ne sunan shugaban waccan hanya. Saboda haka mu yi riko da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai sunnarsa ce, abdu alaiha bin nawajid. Idan za ku yi riko da sunnar Annabi sallallahu ku yi riƙe da haƙoran ku turame. Ai bai ce ku yi riko da haƙora kawai ba. Waɗannan haƙoran ai yawancin mutum zai riƙe abu ya ciza, da waɗannan yake riƙewa. Sai ce kar ka riƙe da waɗannan, da yin ka riƙe da wannan ana iya tumɓukewa haƙorin sai ya fita, sai a cire abun. Sai ce ka tauna da waɗancan, duk yanda aka ja haƙorin ba zai fita ba, sai dai a ja har da kai. Shi yasa ce abdu alaiha bin nawajid. Idan za ka riƙe sunna, ka riƙe da gaske. Kuma idan za ka yi sunna, ka yi ta sunna cikakkiya. Shine ya ce sunna sak. Amma sunnar da ake raba kafa, a'a, shine wala tattabi'us subul fatafarraqa bikum an sabili. Duk wata hanyar da akwai karkata a cikinta, to hanyar Allah ba ta da karkata. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya ce. Kana barinta, to ka rinka kama rassa kenan, ƙarshe kuma ka rasa wanne za ka kama. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bayan hanyarsa guda ɗaya, wannan al'umma sai ta rarraba addini har zuwa kashi 73, 72 duk za su tafi wuta ne banda ƙwaya ɗaya. Yanzu kai in ka ce za ka bar sunna ma, wanne ne za ka yi? Za ka yi na waɗancan ne? Ko na waɗancan? Ko na waɗancan can? Ko waɗancan ɗin nan? Dukkan su karbu da su, kawai ka riƙe hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda kaga idan a wa'azinsa kaga yana mai da hankali akan wanda duk yake so a mai a kula da shi, mutum ɗaya yake faɗa, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da wannan shine Ahlus sunna. Amma duk wanda kaji ya faɗi annabi kuma sai ya raba sunan wani, ƙarya yake, wayo yake so, can yake so ya kanka ba. Shi manzon Allah an faɗe shi ba a faɗan sunan kowa, magana ta ƙare. Kamar yadda a tauhidi in an faɗi sunan Allah ba a ce a haɗa da kowa, to hakan an zo biyayya an ce manzon Allah kaɗai a shiru. Duk wanda a cikin ƙungiyarsu ba sunan, ba sunna ko sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ake faɗa ba, akwai sunan wani a ciki, to kar ka yadda da ita. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan sunna, ya kuma rayar da mu akan ta, ya kuma ƙare rayuwar mu akan ta. Zan bi abin magana ga Sheikh Salisu Garba ya yi ta'aliki. Ban sani ba ko daga cikin abin da zai faɗa akwai bayani akan wannan barewa da aka ce za a ba wa Malam Usman. Ba mamaki wannan barewa akwai fashin baki. Ka sani dai duk barewan da zaka bashi akwai ɗansu barewan guda huɗu a Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa
A'a, ya dawo nan, ya dawo nan, a'a na.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya. Allah ta'ala ya sa wannan kalmomi masu tsada da Profesa ya yi a kan karatuttuka da malamai suka gabatar. Allah ya sa a cikin mizanin ayyukansa da ayyukansu da ayyukan su. Yanzu Malam Salisu ba ta aiki za mu bashi ba gaskiya.
Domin Profesa taliki ne. Malam zai gaisa ne da mutane kuma ya wa bakinsa maraba.
Sharaɗin ba raddi.
Sannan sai ya sallame mu kai tsaye, insha Allah. Malam.
Alhamdulillah wahda wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ɗan uwa Malam Yunus Muhammad Kilakam ko Difamaini ya yi bayani cewa ba taliki zan yi ba. Dan alhamdulillahi suka ce zama da babba, kuma in za ka yi amfani da shawarar shi, yana sa da ƙananan shekaru naka irin namu kenan, ka rinka hango abin da sai masu shekaru za su iya ganowa. Idan babba ya yi ta'aliki, ka ce za ka yi ta'aliki, sunan shi ta da liki. Don haka ni ba zan yi ta'aliki ba. Kuma magana da mala ya bayani akan abin da ya shafi barewa, sai rana ta biyar, rana ta ƙarshe, insha Allah zan muku bayani akan barewa. Muna godiya bayan godiya ga Allah ta'ala, godiya ta musamman ga 'yan uwa ga baki ɗaya, musamman su waɗanda suka taso takanas ta Bauchi da Kano suka zo, da kuma sauran malamai ma da suke hanya. Akwai malaman da muke jira in Allah yadda za su iso, kuma kamar yadda kuka gani yau suka zo, sun zo a gajiye. Shi yasa ma karatun aka yi shi a taƙaice. Insha Allah za a yi karatu yau, ko in ce an yau, gobe za a yi, jibi za a yi, gata za a yi insha Allah. Bi'iznillahi jalla wa ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah. Duk wanda baya gode wa mutane baya gode wa Allah. Hakikanin gaskiya, lisani ajizun an shukr. Ban bani da kalmomi da zan iya cewa su iya biya nauyin haƙƙin godiya gare ku baki ɗaya. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiya ko suke ɗauke da ɗawainiya na dukkanin abubuwan da yake gudana, kamar yadda Profesa ya bayani, tun daga shugabanni da malamai da muke tare da su da 'yan kwamiti da suke kula da harkar baki. Duk wani abin da ya taso, wani labari ma nake ji, sai dai in ji an ce an samu gida kaza, an yi kaza, an yi kaza. Allah ta'ala ya saka da alheri. Hakikanin gaskiya, na tabbata ba za su so in ambaci sunansu ba, saboda yi suka yi don Allah. Abin da ya haɗa ni da su babu alaka ta dangin inna ko ta abba. Abin da ya haɗa ni da su shine alaka ta Allah. Ina fatan Allah ya fi ni godiya. Ina fatan Allah ta'ala ya saka musu da gidan aljanna. Gabaki ɗayan ku muna godiya, domin duk ilimin mai ilimi ya yi kaɗan ya yi jam'i in aka ce za a yi sallah sai da mamu. Sannan idan aka samu mamu miliyan 2, su ma sun yi kaɗan su yi jam'i, dole sai an samu liman. Kenan dole ne haɗuwa ne za a yi, a yi tafiya. Waɗanda suke ɗaukan karatuttukan nan su yaɗa nesa, in ba a yi karatun ba, ba za su yaɗa ba, in ba su yaɗa ba, karatun bakin shi nan. Kowa da irin gudunmuwar da zai ba da, kuma kowa da gudunmuwar da yake bayarwa. Akwai 'yan uwa da dama waɗanda suke cikin wannan kwamiti na harkar tarban baki, wasu 'yan kasuwa ne, wasu ma makwabtanmu ne na nan masallaci, wasu ma'aikatan gwamnati da sauransu. Kowa da irin gudunmuwar shi da yake bayarwa, da kuma malamai waɗanda ba dare ba rana ga suna a bayanmu, wasu ma a ɓoye. Zan yi bayani dalla-dalla, zan tona asiri ranar ƙarshe insha Allah. Allah ya kai mu. Muna fata Allah ya saka wa kowa da alheri. Kamar yadda ya faɗa, lale marhabin ne zan yi ba da baƙi na ba, da baƙin mu, saboda baƙin ba nawa ba ne, baƙin mu ne. Fata na kamar yadda na wakilce ku, dan ban wakilci kaina ba, wurin zuwan wa'annan bayin Allah har muka rinka zuwa yau, in Allah ta'ala ya kaddari ta Allah ta kasance, Allah ya sa ko da bayan rayuwa ta wata ran za su zo a ci gaba da wannan aiki. Muna fatan Allah ta'ala ya saka wa kowa da alheri. Kuma kamar yadda kuka gani, dakta bai ce komai ba, bayanai a kaina kuma zan rama insha Allah. Dan haka gobe idan Allah ya kai mu, kan shiga aikin Malam Yunus, bari in takaita haka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, kamar yadda ɗazu na ɗan bayyana muku kaɗan, Gobe insha Allah za mu haɗu ne lokacin sallar Juma'a. Kenan karatu ma ta babu shi gobe saboda Juma'a. Lokacin sallar Juma'a da za a yi gabatar da karatu kafin zuwa liman insha Allah. Sannan kuma za ku ji sauran program bayan haka. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.